Ce sautan mal'una, sautani mal'una. Annabi ya ce akwai wani sauti guda biyu la'anannu ne fi duniya wal akhirah. Allah ya tsine ma wannan sautin a duniya, Allah ya tsine ma wannan sautin a lahira. Sai ce sautu mismarin inda ni'ima, shine sautin goge, kiɗa, garaya a lokacin da ni'ima ta samu. Allah ya ma mutum ni'ima sai ya yi lancin ni'imar da kiɗa. Annabi ya ce wannan sauti Allah ya tsine mishi. Kiɗan da aka yi, dijan da ya zo aka buga ɗin, sautin Allah zai tsine wa ko zai shafi wadda ya kawo sautin. Annabi ya ce duk wadda Allah ya mishi ni'ima ya yi kiɗa, aka yi goge, aka yi garaya, aka yi bushe-bushe sanadiyar ni'ima, annabi ya ce Allah ya tsine ma wannan al'amari. Yanzu don Allah wadda ya yadda annabi Muhammadu manzon Allah kuma yake so aurensa ya albarka, ya yi waɗannan abubuwa? Ai ba annabi ne ya tsine ma wannan sautin ba, ko mahaifiyarka ce ta tsine ma wannan bikin, yana da wahala ya albarka. Wa sautu wailin inda musifa, da kururuwa na na shiga uku na lalace lokacin da masifa ta zo, jarrabawa ta sami mutum sai ya tsala kururuwa yana faɗe-faɗe. Annabi ya ce wannan sautin Allah ya tsine mishi. Allah ce wala tattabi'u ahwa'a qaum, wala tattabi'u ahwa'a qaum, kar ku biye musan zuciyar qaumin qaddallu, mutanen da sun riga sun bata. Allah ce kar ku biye musu. To yanzu duka waɗannan abubuwan haka ne, duka waɗannan abubuwan haka ne. Kar ka yadda ka yi aure a yi waɗannan sabon Allah. Kar ka yadda, kar ka yadda. Abinda annabi ya ɗora mana idan an yi aure, a yi walima, a yi walima. Kar ka yadda a je a saba ma Allah. Kuma yadda nake ji akan ce fa wai har uwar amarya ma tana rawa a zo, wai uwar ango ma ta zo ta yi rawa a wannan gurɓataccen familin. Ai sai dai addu'a. A Qur'ani Allah ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا.
Kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun.
كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Allah ya ce wal baladu tayyibu, gari nagartaccen gari, wal baladu tayyibu, ƙasa tsarkakakkiyar ƙasa, wal baladu tayyibu, anguwa tsarkakakken anguwa, wal baladu tayyibu, mutum nagartaccen mutum, ya khruju nabatuhu bi idni rabbih, tsiron da zai fito a jikinsa Allah ya ce nagartacce ne da izinin Allah. Wallazi khabusa, Allah ya ce amma gurbataccen waje, la yakhruju illa nakida, ba abinda zai fita sai gurbatacce a cikin wahala. Kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Kai yanzu doctor an nuna maka wata mata a ce wannan lokacin da aka yi auren yarta ta je wani hall ta yi rawa, kai kuma ka je ka nemi kanwar waccar. Mu ji tsoron Allah, mu ɗauka karatu muna yi ne don mu yi aiki da shi. Kwaikwayon kafirai bayi da rana, ba kuma alkhairi a cikinsa. Kar ka ɗauki abin da addini ya zo da shi ƙauyanci. Kar ka ɗauki abin da addini ya zo da shi ƙauyanci. Kar ka ɗauka waɗannan ababa da ake yi wayewa ne. Ba wayewa ba ne. Ba wayewa ba ne. Ba a taɓa wayewa da saɓa ma Allah. Ba wayewa cikin saɓon Allah. Ci baya ne da ƙasƙanci a cikin saɓa ma Allah. Ba wayewa a cikin saɓa ma Allah. Ba wayewa a cikin saɓa ma Allah. Ba wayewa a cikin saɓa ma Allah. Ku daina kwaikwayon abin da arna suke yi a bukukuwansu. Ku daina kwaikwayonsu, ku daina kwaikwayonsu. Ka riƙe abin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Rayuwa za ta yi albarka, aure zai yi albarka, zuriya za su yi albarka. Allah.